An naɗa sabon shugaba a Iran bayan shahadar Sayyid Ayatollahi Ali Khamenei. Wanda aka naɗa shine Ayatollahi Alireza Arafi. Shine aka zaɓa domin gadar da aikin da Sayyid Ayatollahi Ali Khamenei yake yi, ma'ana a matsayinsa na Supreme Leader da Jamhuriyar Musuluncin Iran. Wannan naɗi ne wanda suka kira shi naɗi na wucin gadi kafin daga bisani a duba yiwuwar yaya al'amuran za su kasance. Wannan gagarumin al'amari ne wanda dalilin zaɓensa shine wannan mataki yana nuni da ƙoƙarin tabbatar da tsari na ci gaba da jagoranci na wannan gwamnatin, yayin da majalisar koli ta masana ta gudanar da wannan zaɓe na Supreme Leader, wanda ya zama na cewa wannan tsari ne na kundin tsarin mulkin da ta tanada, a yayin da ita Iran ba ta jinkiri wajen bayyana hakikanin al'amura da ke faruwa da ita, ba kuma ta ɓoye al'amura da suka faru da ita masu daɗi ko akasin haka. Wannan shine dalilin da ya sa ta naɗa wannan shugaba a matsayin mai tafiyar da al'amura, wanda wasu suka kira shi na dindindin, wasu kuma suka kira shi na wucin gadi, wanda ita Iran ɗin bata fito ta tabbatar da cewa na wucin gadi bane ko na dindindin. Ita dai ta tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe kuma naɗa shi a matsayin Supreme Leader na ƙasar baki ɗaya. Ɗan leƙen asiri ko mutum mai matuƙar sa'a. Abin tambaya a nan shine, me yasa Ismail Qaani yake tsira daga farmake-farmaken da ƙasar mamaya take kaiwa so da dama? Rahotanni na bayyana cewa abubuwa suna faruwa ƙwarai da gaske yayin da shugaban rundunar Kudus ta Iran Ismail Qaani ya sake tsira daga wani gagarumin farmaki da ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka suka kai akan manya-manyan jami'an tsaron Iran, wanda hakan ta ritsa da su duka suka samu shahada, wanda Ismail Qaani ya tsira. Wannan ba shine karo na farko ba da ake danganta sunansa da tsira daga farmake-farmake na ɓangaren ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka. A baya-bayan nan ma al'amura da suka faru da shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah a Lebanon, shi ma Ismail Qaani yana ciki wannan tawaga da aka kai wannan farmaki, amma Ismail Qaani ko rauni bai ji ba. Haka kuma lokacin da aka yi rikici na kwanaki 12 da ya sanadiyar mutuwar manya-manyan hafsoshin sojin Iran, rahotanni sun ce Ismail Qaani yana cikin su, amma shi ma ya kuɓuta daga wannan farmaki. Sannan a farmakin da ƙasar mamaya ta kai wanda ta shahadantar da Said Ali Khamenei, shi ma Ismail Qaani yana wajen, amma kuma ya tsira da ransa, ko rauni bai ji ba. Me hakan yake nufi? Wasu ɓangarori suna kallon wannan a matsayin wata layar zana da yake yi domin kaucewa waɗannan al'amura. To amma abin tambayan anan shine, ya aka yi ya san wannan farmaki zai faru yake kaucewa a wannan waje? An tsaurara matakan tsaro ne bayan farmakar tsohon kwamandan Kudus Qasim Soleimani a shekara ta 2020, inda Iran ta ƙara matakan tsaro ga manyan hafsoshinta. Ana sauya jadawalin tafiye-tafiye a lokuta da dama, kuma ana amfani da ɓoyayyun hanyoyi ko kuma taƙaita bayyana su a fili. Ɗan ɓangare na biyu kuma akwai yanayin leƙen asiri. Farmake na zamani sun dogara ne da sahihan bayanai. Idan har aka samu kuskure ko jinkiri bayan tattara bayanan sirri, manufar tana iya sauyawa. A ɓangare na uku kuma, sauyin tsari na ɗan mintuna na ƙarshe. A lokuta da dama manyan jami'ai kan sauya wurin zama ko barin wurin cikin gaggawa saboda dalilan tsaro. Wannan kaɗai yana iya zama dalilin tsiran shi da wannan farmake-farmake da suka auku, wanda shi ya tsira da ransa. A ɓangare na huɗu, da yiwuwan rahotanni suna bayyana cewa waɗannan al'amura akwai alamun tambaya, kamar yadda wasu masana, wasu masharanta suke cewa, menene dalilin da yasa duka wannan manya-manyan farmake-farmaken an farmaki duka manya-manyan jagororin, kuma lokacin da ake farmakan su shi wannan Ismail Qaani yana wajen, amma shi bai samu shahada ba a karo na huɗu da wannan al'amari ya faru? To abin da duniya ta daɗe tana tsoron faruwarsa ya riga da ya auku, yayin da man fetur ya yi gagarumin tashin da ba taɓa ganin irinsa ba a halin da ake ciki yanzu. Masana harkokin diflomasiyya da masana kasuwanci suna tsoron cewa rikicin nan zai iya ƙara tsanantar al'amura ƙwarai da gaske yayin da Iran ta rufe mashigar Hormuz. Amurka da Isra'ila za su iya jefa farashin ɗanyen mai cikin tashin gauran zabi a wannan ta'annati da suka yi sakamakon farmaka da suka yi ta Iran, wanda ya kawo shahadantar da Sayyid Ayatollahi Ali Khamenei, musamman idan har aka samu tangarɗa ko rufe Strait of Hormuz da ake tunanin, wanda tuni dai Iran ɗin ta riga ta sanar da haka. Wannan mashigin ruwa da ke da matuƙar muhimmanci da safarar mai ta duniya, wanda Iran ɗin tuni dai ta sanar da rufe shi. Me yasa Strait of Hormuz yake da muhimmanci? Wannan waje shine hanya mafi muhimmanci ta ruwa domin jigilar albarkatun mai da iskar gas na yankin Gulf zuwa ƙasashen duniya kusan kaso 20 cikin 100. Duk mai da iskar gas ɗin da ake safara a duniya sun wuce na yau da kullum ta wannan ɓangarori da ake fitar da shi. Mafiya yawa na duniya ta wannan ɓangare suke fitar da shi. Saboda haka wannan muhimmin al'amari ne ƙwarai da gaske. Duk wani tangarɗa ko rufe wannan hanya tana iya rage yawan mai da ake samu ta ɓangarori da dama na kasuwannin duniya, wanda kuma tarihi.
Ke nuna cewa wannan gagarumin al'amari ne wanda duk abin da ya taɓa wannan Strait of Hormuz zai iya kawo gagarumin tashin farashin mai, wanda tuni an fara ganin tasirin hakan a wasu ɓangarori na duniya. Rikici ya riga da ya fara nuna cewa kasuwanni sun fara ɗaga farashin mansu, kuma ya fara tashi mafi girma a watannin da suka gabata saboda barazanar rikici da kuma rashin tabbas a yankin Gulf. Rikici ya riga da ya fara. A wasu kasuwanni farashin mai ya yi tashi mafi girma a watannin da suka gabata, kuma hakan gagarumin barazana ne ga ɓangarorin duniya. Wannan yana nuna yadda 'yan kasuwa ke sanya farashi bisa hasashen abin da zai iya faruwa, wanda wannan takaddama ba a san ranar tsayawarta ba. Idan har rikicin Iran ya ci gaba har ya shafi wato mashigar Strait of Hormuz, ko ta hanyar rufe shi ko kuma ta hana manyan tankokin mai wucewa, masana suna ganin hakan na iya kawo tashin farashin ɗanyen mai sosai a kasuwannin duniya, tare da tasiri kan tattalin arzikin ƙasashen da ma wasu wato kamfanoni da wasu ƙasashe masu amfana da wannan hanya mafi girma wanda ake jigila da safarar man fetur a wannan yanki, wanda hakan gagarumin al'amari ne kuma gagarumin barazana ne ga tasirin tattalin arziki da ma zaman lafiya na duniya baki ɗaya. Bangaren mukamad na Iraki sun motsa yayin da suka yi gagarumin farmaki akan rumbun ma'ajiyar kayan farmakin Amurka wanda Amurkan ke ajiye su a matsayin reserve. Gabaki ɗaya an ƙone wannan waje baki ɗaya. Ƙungiyar mukamad nan ta tabbatar da sanar da cewa sun kai wannan gagarumin farmaki a ɓangarori na sansanin birnin Erbil, yankin Kurdistan na Iraki. A cewar su, wannan farmaki ya nufi sansanoni ne da manya-manyan ma'ajiyan kayan farmaki na Amurka, inda suka lalata su baki ɗaya. Har yanzu dai Amurka tana ƙoƙari na yunƙurin tare wasu farmake-farmake, amma har yanzu bata ci nasara ba, yayin da wajen ke ci da wuta yana ƙonewa, kuma Amurka ta gaza yin komai a halin da ake ciki yanzu. Yanzu abin da ake jira shine ta ɓangaren Siriya da ɓangaren muƙamat ta ɓangaren Lebanon, 'yan Hezbollahi da ma ɓangaren 'yan Houthi, ana shirin sanar da motsawansu nan ba da jimawa ba, yayin da al'amura suke ƙara ɗaukan zafi. Shin ko Amurka ƙasar mamaya za su iya tunkarar wannan gagarumin farmaki ta ɓangaren 'yan Iraki da ɓangaren Siriya da ɓangaren Lebanon da ma ɓangaren Palestino da ma ɓangaren Yaman baki ɗaya? Shin za su iya tunkarar wannan gagarumin al'amura yayin da ta ɓangaren Iran ita ma take farmaki ta ko ta ko ina? Kowane ɓangare dai da nashi ƙawaya. Yaya kuke ganin waɗannan al'amura suke tafiya yayin da Amurka ta tara wannan kayan farmaki domin tunkarar Iran, amma yanzu mukama sun je sun ƙone shi baki ɗaya? Shin ko Amurka za ta shirya sauya wani sabon salo ne? Ƙasar mamaya tana ci gaba da tafka asaran sojoji da ɓangaren manya-manyan kwamandoji, yayin da ta ba da umarnin a fito da sojojin ajiya akalla guda 100,000 domin fuskantar wannan gagarumin barazana ta kowace kusurwa. Al'amuran suna ci gaba da rincaɓewa ƙasar mamaya yayin da Firayim Ministan ƙasar mamaya ya ba da umarnin fito da sojojin ajiya akalla 100,000 domin ƙarfafa tsaro na iyakoki ta ɓangaren ƙasar Masar da Jordan, yayin da ake tunanin cewa akwai wasu mukamai ta ɓangaren Masar da suke ƙoƙarin kutsawa cikin ƙasar mamaya kai tsaye domin tunkarar su gaba da gaba. Wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka na kiran kimanin sojojin ajiya akalla guda 100,000 domin ƙarfafa iyakokinta da Masar da Jordan yana nuna matakin tsananin shiri ta ɓangaren tsaro. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske. Jordan da Isra'ila kuma sun ƙulla yarjejeniya na zaman lafiya tun shekaran 1994. Saboda haka idan aka kalli tarihi, ba a saba ganin yaƙi kai tsaye tsakanin waɗannan ƙasashe ba, sai dai akwai muƙawamat da suke ƙoƙarin ɓallewa su kutsa ƙasar mamaya kai tsaye. Wannan mataki yana nuna cewa Isra'ila tana cikin yanayi na shiri wato da taka tsantsan ƙwarai da gaske. Amma abin lura a nan shine ko za a samu wani sabon motsi daga ɓangaren Masar ko Jordan yayin da ƙasar Isra'ila take shakku akan waɗannan iyakoki guda biyu, domin muƙawamat suna ƙoƙarin ɓallewa su kutsa ta wannan yanki. Yaya al'amarin yake? Ko kuma wannan mataki zai iya tsayawa ne kai tsaye a matsayin kariya, ba wai domin shirin ko ta kwana ta ɓangaren farmaki ba? Yaya kuke ganin waɗannan al'amura? Me kuma ya ja hankalin ƙasar mamaya da wannan tsoro da fargaba lokaci? Zuwa yanzu Iran ta sheƙe manya-manyan kwamandoji guda biyar na ɓangaren Amurka da ma ɓangaren ƙasar mamaya a fafatawan da ake ci gaba da shi a yau 1 ga watan ukun shekara ta 2026, sakamakon gagarumin farmakin ta kai akan jirage wato na ruwa a Gabas Tsakiya wanda Amurka ta jibge su a wannan yanki. A cewar Iran ɗin, sojojinta sun farmaki manya-manyan jiragen ruwa nan da ke a Gabas Tsakiya na USS Abraham Lincoln da ballistic missile guda huɗu a yankin. Matsayin ramuwar martani na farmake-farmake da ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka suke ci gaba da kaiwa ƙasar Iran. A cewar sanarwar da Islamic Revolution Guard IRGC ta fitar, wannan farmaki da suka kai sun kira shi da wani sabon mataki na Operation True Promise 4, yana nufin manya-manyan abubuwa ta ɓangaren sojojin Amurka da daƙile su da dakushe hasken su da dakushe mamaye su a wannan yanki baki ɗaya, kamar da Iran ɗin ta bayyana. Wannan farmaki na Iran akan USS Abraham Lincoln yana nuna yadda rikicin ke tsananta yayin da Iran da Amurka suke ƙara shiga wani gagarumin wani sabon mataki haɗin gwiwa da ƙasar mamaya. Duk da cewa Amurka ta bayyana cewa tana ci gaba da ceto wasu waɗanda wannan farmaki ya shafa, amma ba ta bayyana adadin waɗanda suka jikkata ba.
Wannan yana iya haifar da ƙarin takaddama a yankin Gabas Tsakiya, musamman mashigin ruwan Strait of Hormuz, inda kashi mai yawa na man fetur na duniya ke wucewa ta wannan waje. Haka zai iya shafar wato farashin mai, ya ma riga da ya fara tashi a halin da ake cikin yanzu. Wannan mataki yana nuna yadda Iran ke shirye-shirye ke ƙara ƙaimi wajen farmaki da manya-manyan ballistic missile a wannan yanki, a matsayin wato ramuwar gayya ga al'amuran da ya faru da ita. A taƙaice dai, wannan rikici yana iya janyo sabbin matakai masu haɗari a Gabas Tsakiya, tare da yiwuwar ƙara tsanantar rikice-rikice ta ɓangaren siyasa da soji da ɓangaren tattalin arziki na duniya. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da aka fara kawar da manya-manyan jagororin kwamandojin ƙasar mamaya da mahaɗin gwiwa da Amurka? Wani fata za ku yi wa Iran akan wannan al'amura da ta fara ɗauka na sabbin matakai na kayan farmaki masu ƙarfi fiye da da? An bayyana cewa Ahmadinejad shi ma ya samu shahada wato a farmake-farmake da ƙasar Isra'ila take kaiwa haɗin gwiwa da Amurka. Ahmadinejad dai ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin Iran wanda ya kasance tun daga shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2013, kuma sananne ne saboda tirjiya da yake da kuma takaddama da ƙasashen yamma, musamman akan batun shirin nukiliyan Iran. Wannan rahoto na wanda yake nuna wato cewa Ahmadinejad shi ma ya samu shahada yana zuwa ne daidai lokacin da ake samun manya-manyan farmake-farmake ta sama a cikin Iran, haɗin gwiwa wato da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya. A taƙaice dai, wannan rahoto ya fito daga Iranian Star TV, wato ta rawaito cewa an kashe shugaba Ahmadinejad tare da masu tsaronsa. To al'amura dai suna ci gaba da rikicewa yayin da al'amura suke ƙara taɓarɓarewa, yayin da ake ci gaba da farmake-farmake ta ɓangaren tsince manya-manyan jagororin Iran a halin da ake ciki yanzu. To yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da aka farmaki manya-manyan shugabannin ƙasar guda biyu ta ɓangaren Sayyid Ayatollah Ali Khamenei da kuma Ahmadinejad, wanda tsohon ɗan gwagwarmaya ne kuma mai tirjiya ga hadafin ƙasashen yamma? Ya kuke ganin wannan takaddama za ta kaya? Shin anya wannan ba yaƙin duniya na uku ba ne ya ɓalle? Ko ya kuke ganin al'amarin zai kasance? Iran ta wayoyo kan sansanonin sojin Faransa da ke a yankin Gabas ta Tsakiya yayin da ta fara zuba manya-manyan farmakai a ɓangarori da dama na Gabas ta Tsakiya, yayin da ɓangarori na Abu Dhabi, inda ɗaya daga cikin gagarumin babban sansanin Faransan ya fara shan wuta a halin da ake ciki yanzu, yayin da rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta ci gaba da farmakan jirage da ke a wannan teku wato na ɓangaren Amurka, wanda suke nufin kutsawa kai tsaye ɓangarorin Iran, yayin da Iran ɗin take ƙoƙarin kutsawa ta ɓangaren ita kanta ƙasar mamaya ta ƙasa, wanda a yanzu haka ana ganin jirage marasa matuƙa suna yawo a ɓangaren sansanoni da dama, wanda ɓangaren Dubai a yanzu ta ko ta ko ina ƙaran fashewa ne ake ji ta ɓangaren sansanonin sojin Faransa, yayin da aka kammala da kai farmaki ta ɓangaren Amurka, wanda a yanzu babu ɗuriyan ko guda daga ciki a yankin Dubai. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da lamura suke ƙara ɗaukan zafi, wanda daga bisani ƙasar Iran ta wayo kan sansanin sojin Faransa da ke a Gabas ta Tsakiya? Hakan ana fargaban zai iya janyo NATO cikin wannan gagarumar takaddama, inda lamarin zai rikide baki ɗaya. Yayin da Iran take da nata ɓangaren Rasha da China, ita kuma ƙasar Amurka da ƙasar mamaya suke haɗe da Tarayyar Turai. Bayan sanar da rufe mashigar Hormuz, Iran ta farmaki wani gagarumin jirgin dakon mai mai ɗauke da tutar Palau wanda ta tarwatsa shi a ɓangaren tekun Oman, yayin da Iran ta yi gargaɗi. Daga bisani ta farmaki wannan jirgi mai suna Scarlet akan tekun Oman wanda ke ɗauke da tutar ƙasar Palau, wanda ta kai mai farmaki ta fasa jirgin cikin tekun Oman kusa da bakin ƙasar Oman, kimanin tazarar mil 5 a arewacin tashar Khasab a yankin Musandam. Sakamakon wannan farmaki, duk ma'aikatan jirgin guda 20 sun samu raunuka, wanda har yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka halaka wannan gagarumin farmaki da Iran ta kai a yanzu yanzun nan ba. Al'amura da dama suna ci gaba da faruwa. Cikin ma'aikatan akwai mutum 15  'yan ƙasar India, waɗanda rahotannin suka tabbatar da haka. Wannan farmaki yana ƙara dagula ɓangarorin tsaro na jiragen ruwa, kuma hakan zai girgiza ɓangaren Gabas Tsakiya, wanda zai haifar da ci gaba da farmake-farmake a ɓangarori da dama na duniya. Wannan farmaki kan jirgin wato dakon mai na Skylight zai ƙara tsanantar yanayi da kuma dagula al'amura a Gabas Tsakiya. Wannan lamari yana daga cikin ƙarin manya-manyan tashe-tashen hankula da ke faruwa a yau, 1 ga watan ukun shekara ta 2026. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da Iran ta yi gargaɗi kuma wannan jirgi ya biyo baya? Ya kuke ganin sauran jiragen da suke tunkaran wannan yanayi? Shin Iran za ta basu su wuce kuwa? Ko farmakarsu za ta ci gaba da yi? Idan ta ci gaba da farmakarsu, duniya za ta shiga wani gagarumin tasku ta ɓangaren manya-manyan hanyoyi wato na sufuri na man fetur na duniya. Iran ta ci gaba da farmakar manya-manyan ɓangarori na sansanonin Amurka da ke a faɗin Gabas Tsakiya baki ɗaya, wanda zuwa yanzu a yau wayewar garin 1 ga watan ukun shekara ta 2026, Iran ta haɗa jimillan sansanonin Amurka guda 27 ga baki ɗaya ta kai musu farmaki.
Har zuwa yanzu farmakin take kaiwa. Iran ta ci gaba da kai farmakin ramuwar gayya a rana ta biyu a yankin Gulf bayan farmakin da Amurka ta kai. Abubuwa da suke ƙara faruwa yanzu a rana ta biyu, an ji ɗaruruwan fashe-fashe a manya-manyan birane kamar Dubai, Abu Dhabi da ma wasu ɓangare na Manama da ɓangaren Doha, yayin da Iran ke ci gaba da farmaki-farmaki. Iraniyawa suna ci gaba da harbin manya-manyan kayan farmaki masu haɗari ƙwarai da gaske a wajajen sojojin Amurka da ke a yankin Gulf. An ji ƙaran ƙararrawar sanarwa ta ɓangaren Jordan, Oman, Kuwait da ma Bahrain gabaki ɗaya, har da ma Dubai ɗin da Qatar baki ɗaya. An ji ƙaran ƙararrawar sanarwa wanda ke nuna gagarumin kayan farmaki masu linzami sun tunkaro wannan yanki a yanayin da ke da matuƙar haɗari. Masana harkokin tsaro sun yi gagarumin gargaɗi akan al'amura da suke tunkaro wannan yanki baki ɗaya. Masana harkokin soja su ma sun ce akwai yiwuwar ɓarkewan faɗa mai girma idan har Iran ta ci gaba da kai farmaki ga manyan wuraren sojin Amurka da abokan hulɗarsu a yankin Gulf. 'Yan kasuwa sun fara damuwa game da tashin farashin mai a duniya, musamman rufe ɓangaren Strait of Hormuz wanda Iran ta yi, wannan mashiga da take samar da manya-manyan hanyoyi wato na wucewa da man fetur a ɓangarorin duniya, wanda ke da muhimmanci wajen jigilar mai zuwa sassa na duniya. In har ya samu tangarɗa, to al'amarin zai zama mai rikidewa ƙwarai da gaske, wanda a halin yanzu al'amura suna faruwa fiye da yadda mutane suke tunani a ɓangarori da dama na duniya, inda Iran tana ta zuba kayan farmaki a ɓangarori da dama na duniya, har ma ta ɓangaren Cyprus da ma ɓangarorin sojojin Ingila. A halin shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana kisan Said Ayatollah Ali Khamenei da aka yi a farmake-farmaken haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila a matsayin wani babban ƙalubale kuma wanda sun buɗe wata gagarumar ƙofa da babu wanda zai iya rufewa. Maganar shugaban Iran wato Masoud Pezeshkian da yake cewa wannan kisa shine mafi girma da aka yi a ƙasar na Ayatollah Ali Khamenei wanda aka kai ta hanyar wato farmaki na haɗin gwiwa, amma gargaɗi ne wanda za su ɗauke shi a matsayin gagarumar sanarwa na yaƙi ga ƙasashen musulman duniya baki ɗaya. Ya ƙara bayyana cewa wannan farmaki da aka yi shine mafi girma a ɓangaren Iran da aka yi wa jagoran addininsu mafi girma, wanda kuma ya yi shahada ne a matsayinsa na jagoran ƙasar, wanda suna kallonsa a matsayin gagarumin wata hujja ko wani alami na musulunci na ƙasar baki ɗaya gama ɓangarori na musulman duniya baki ɗaya. Wannan gagarumin al'amari ne wanda ya ƙara jaddada cewa jimami mafi girma shine neman fansa da wannan gagarumin ta'annati da Amurka haɗin gwiwa da ƙasar mamaya suka yi, kuma hakan ya zama hakkinsu ne domin tabbatar da wajibcin wannan a neman fansa wato da aka yi akan wasu manya-manyan jagorori ta ɓangaren ƙasar mamaya da ma Amurka. Ya ce Iran za ta ɗauki gagarumin matakin da ya dace domin mai da gagarumin martani akan waɗanda suka shirya wannan gagarumin al'amari. Abin da ake nufi da wannan shine wannan bayani ya nuna cewa shugaban Iran yana ganin wannan farmaki bai ƙare ba. Dole ya zama da cewa su ma sun ɗauki gagarumin martani akan shugabanni wato na ɓangarori guda biyun, kuma wannan al'amari ne wanda aka taɓa musulman duniya baki ɗaya, ba ma ɓangaren Iran ba. Iran ta kai gagarumin farmaki a ɓangarori da dama na ɓangaren sojojin Birtaniya, yayin da ministan tsaron Birtaniya ya bayyana cewa an cilla wato kayan farmaki manya-manya ta ɓangaren Cyprus, inda dubban sojojin Birtaniya ke a wannan waje. Har ila yau, rokoki da jiragen sama marasa matuƙa na Iran suna sauka ta ɓangarori da dama inda sojojin Birtaniya suke, waɗanda gagarumin al'amari ya faru wanda har yanzu ba a fayyace adadin mutanen da suka halaka a wannan farmaki ba. Wannan lamari yana nuna ƙara tsanantar rikici a wannan yanki, musamman tsakanin Iran da ƙasashen yamma. Matsalan tana iya janyo ƙarin matakan tsaro ta ɓangaren Birtaniya da kuma haɗin gwiwar NATO a Gabas Tsakiya. Ana shawartar sojoji da ke yankin da su yi taka tsantsan sakamakon gagarumin al'amarin da ke tunkaro wannan yanki na ɓangaren Cyprus, inda dubban ɗaruruwan sojojin Birtaniya suke a wannan yanki. Farmakin Iran yana kan zuba, yana kan sauka a kansu a halin da ake ciki yanzu. 'Yan ƙasar Isra'ila haɗin gwiwa da Amurka sun ci gaba da kai farmaki akan Iran a ranar 1 ga watan ukun shekara ta 2026. Bayan wannan farmaki na baya-bayan nan inda suka shahadantar da Said Ayatollahi Ali Khamenei da wasu manyan jami'an sojin ƙasar. Wannan yasa rundunar sojin Isra'ila ta sanar da sabon yunkurinta na kai farmaki ta sama cikin babban birnin Tehran, inda ta lalata wasu ɓangarori da dama wanda ba su da tasiri a cewar ɓangaren Iran ɗin. Wannan ya biyo bayan martani mai zafi da Iran ɗin ta mayar akan wasu sassa ta ɓangarorin sojoji na ɓangaren Ingila da ma wasu ɓangarori na NATO a ɓangaren Cyprus, wanda hakan ya ɓata wa ita kanta ƙasar Isra'ila rai da ma Amurka baki ɗaya. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, yayin da wannan al'amari zai jawo wasu ƙasashen Larabawa su samu wato ƙarin Farmaki daga ɓangaren Iran, ciki har da Dubai, Abu Dhabi, wato wanda zai haifar da gagarumin al'amari, inda ƙasar Dubai ɗin ta yi yunƙuri da ƙoƙarin cewa ita ma tana shirin mai da martani akan Iran, yayin da sauran ƙasashen Gulf suka yi ƙoƙarin kare hanyoyin kariya ta ɓangaren tsaron sararin samaniya da kuma dakatar da jigilan jirage. Wannan yaƙin yana ƙaruwa cikin sauri yayin da sojojin Isra'ila da Amurka ke ƙara matsa lamba akan Iran, kuma Iran tana nan tana mai da gagarumin munanan martani akan ɓangarori da dama na Amurka da ɓangaren Isra'ila, inda ake tunanin wannan yaƙi zai iya kewaye ɓangaren Gabas ta Tsakiya har ma ya tsallaka zuwa wasu ƙasashe a halin da ake ciki yanzu. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura suke tafiya? Kuma wani fata za ku yi wa waɗannan ƙasar mamaya da Amurka akan wannan ta'annati da suka yi?